Akwai wata bauyar Allah mai suna Munirat, wanda bauyar Allah aikin custom take yi a airport. An daura mata aure, dangi, masoya an fito duk regions kasan Ghana, aka zo aka taya iyaye murnan aure wannan bauyar Allah. Daga ranar daura aurenta zuwa ranar cika 10, kwana 10 na aurenta, aka samu wasu bayan Allah suka shigo a ɗakin wannan bauyan Allah, aka doko iron rod aka saka akan wanga amarya, ya fito da kunninta, suka yanka wuyanta, suka dasa kataranta, aka kashe ta kisa na bala'i na takaici. Aka doko gawa aka saka cikin ɗakin uwar gidanta. Wani laifi ta yi? Wani irin zalunci ne wannan? Ita uwar gida ta shigo ɗakin ta gagawa, tana gaya ma 'yan sanda ga abin da ke faruwa. Dangin wannan yariya cikin dare suka samu labari. Ina maka magana yau, wannan gawar yariyan tana kwanciya a cikin motar. Shekar jiya za a bisa wannan yariya, bala'i zai faru. Saboda yan uwa suka ce muna neman justice for Munira, a yi mata adalci, a kwato mata hakkinta. Wani laifi ta yi daga a sa mata lalle kwana 10 a kashe ta? Wani irin bala'i ke tsakaninka da ita har za ka kashe ta? Wani irin laifi ne muka yi ma Allah? Kowane rana da dare Allah ya kashe mu ne? Ba Allah ya bar mu muna abin da muke ga dama, sai in mun iske shi kiyama. Mutane an shi an koci an kosa cikin zalunci a garin nan. Abin da muka saba ne, in an kashe mutum aka ƙwace ma hakki, kawai sai a ce Allah ya kawo shi kenan. Shi wanda ya kisan yana nan yana yawo yana jin daɗi. An raba ka da diya, an raba ka da mata, an raba ka da hakki. To wallahi wannan ba musulunci ba ne, wallahi wannan ba musulunci ba ne. A nemi ba wanga yariya Munirat, justice for Munira. A nemi waɗanda suka kashe ta. 'Yan sanda su tashi su yi bincike. IGP da Greater Accra Police Commander su tashi su nemi mu wanga yariya justice. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman", ka taimaki dan uwanka in an cutar da shi ko shi yayi cuta. Sahabbai suka ce in an cuce shi,